Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da rana, da fatan kowa ya yi cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ya sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu, alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai da asara Allah ka kiyaye mu sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dukkanin abin ƙi Allah ka kare mu. Kowa da kalolin buƙatun sa alkhairi Allah ya biya mara. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور العلم. اللهم أفتنا وفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدنا علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك القديم بالحق رب العرش العظيم. To ‘yan uwa, yau ma dai mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka, wanda kuma insha Allahu duk wanda ya ɗauki wannan sirri, wato ya yi aiki da shi, to in Allah ya so ya yarda zai ji daɗin wannan sirri. In Allah ya so ya yarda, kamar yadda muke gaya muku ne, duk abin da muka kawo muku cikin gidan nan, to fa sai mun, wato mun yi aiki da shi, mun ga eh lalle aiki ya tashi da yardar Ubangiji. Kuma in dai ka ga mutum ya jarraba wato wannan aiki wato bai yi ba, to gaskiya rahin ƙarfin mustajabarsa ko kuma wato gaskiya akwai wato ma'ana wani abu a jikinsa, wato ma'ana kamar ko jifa ko kuma iska haka, to shi ne yake lalata wa mutum aiki. In dai wato mutum baya neman irin maganunuwa irin wannan, wato na karya asirrika, to gaskiya zai yi ta fama da aiki, ya yi ta jarrabawa, ta jarrabawa, ya ga aikinsa ya ƙi tashi. To ‘yan uwa, wannan aiki dai, wannan sirri da muka kawo muku, wato jauhara ce ake rubuta ta. Jauhara ce ake rubuta ta, a samu tukunyar ƙasa. Za a rubuta jauharar nan tsawon kwana 3 a jikin tukunyar ƙasa. Wato in dai aka yi wannan, a samu kaucin kuka da kaucin tsamiya ana zubawa, wato in aka wanke ruwan rubutun ana sha. To in Allah ya so ya yarda wannan karya sihiri, sihiri in dai aka mutum sihiri ko jifa ko sammu, duk abin da aka mutum ko shekara nawa a jikin mutum, to da yardar Ubangiji wannan abubuwan shi sun lalace. Kuma insha Allahu duk wani jifa da aka yi wa mutum ko wani sihiri da a mar, in Allah ya so ya yarda, insha Allahu wato ba zai hau kansa ba. Insha Allah ba zai bi jikinsa ba. Saboda ‘yan uwa, wato yanzu al'amarorin yanzu abubuwan rayuwa sun lalace. Wato wani baya so ya ga ci gabanka, wani in ya ga ci gaba za ku ga kuna faran-faran da mutum, amma ci gabanka baya so, har a cikin zuciyarsa baya so, amma a fuska ba zai nuna ma komai ba. To ‘yan uwa, ku daure ku aikata wannan sirri mai albarka. Kwana 3 ake yi wannan sirri. Duk sihiri a jikin mutum to shi ya lalace. In Allah ya so ya yarda sihiri zai karye, kuma duk wanda aka iyo ma insha Allahu ba zai bi jikinka ba da yardar Ubangiji. Allah zai kare ka, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.